Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, shine shugaban annabawan gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Minan nabiyina was-siddiqina, sai ka an ce bayan shi wa, sai ka ce as-siddiqul akbar sayyidina Abubakar. Bayan shi ba sai ka ce wa shuhada Sayyidina Umar, shahidi ne ai, soke shi aka yi ai, aka soka ne abu tanan wanda Allah sallama da Allah ya gaya mai shi shahidi zai mutu. Duk sahabbai manzo Allah sallama sai da ya gaya musu, da yawa daga cikin sai da ya gaya musu yaya al'amarin su bai kasance. To Sayyidina Umar na daga cikin lokacin yayi sallah ya kai ga sujada, sai wani kafiri maƙiyin Allah ya zo ya sando ya sando ya zo ya caka masa abin da ya caka masa a cikinsa. Ko da aka ɗago Sayyidina Umar aka gan shi jini na ta zuba, yana ta zuba. Aka duba aka ce a bashi madara ko kaza, ana duk abin da aka zuba sai ya rinka fitowa ta inda aka caka masa wannan abu. To a ƙarshe dai ya ce ni ba ni da wani abu da nake so a duniya, amma na fahimci rayuwa ta zo min ƙarshe. Kai Abdullahi ɗansa kenan, je ka wajen Sayyidatuna Aisha, iyalin manzon Allah kenan, ƴar sayyidina Abubakar wanda manzon take aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake auren ta. Yace je ka wajen ta, duk duniya abu ɗaya rage nake buƙata a duk duniya, ban buƙatar komai ba abu ɗaya. Ka je ka roƙe ta, ka ce ina ne haɗa ta da girman Allah. A ɗakin nan nata inda sayyidina Rasulullahi ya yi wafati an rufe shi, an kuma zo an rufe mahaifinta halifan manzon Allah na farko sayyidina Abubakar, akwai ragowar wuri. Ina roƙo don girman Allah ta yadda in na cika a rufe na wannan wuri. Abin da kawai ya roƙa ke. Da aka je aka gaya mata, aka faɗa mata bayanin Umar, sai na ce wannan wuri ni na tanadar ma kaina ne, na so a ce a cikin ɗakin nan nawa da aka riga aka rufe mijinta wato sayyidina Rasulullah da mahaifinta sayyidina Abubakar, ta so ta zama ita ce ta uku. Ta ce amma Umar, idan har ka riga ni a wannan ciwo ya zama shine ajalinka, to na yi ifa, wato na haƙura da abin da ni nake so, na haƙura na sadaukar na bar maka. Wa abin da ya faru kenan. Yana cikawa sai aka ɗauke shi aka je aka rufe shi a wannan wuri inda sayyidina Rasulullahi yake a ciki, inda sayyidina Abubakar yake a ciki. Sayyidina Rasulullahi a farko, sayyidina Abubakar na biye, Sayyidina Umar na biye, haka suke. Duk wanda ya je Madina ya sa zai yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yi masa ziyara, ne wa Abubakar da Umar ziyara. Wannan wuri yana nan har yanzu a haka. Amma saboda ka bi wannan abu guda biyu darasi. Darasi na farko, ka duba ka ga yadda sahabbai suke girmama kusanci da manzon Allah har a kabari. Sun san wannan abin ba aikin banza ba ne, ba zai tafi a haka ba. Ai in ba haka ba da sai ce ko ina ma a kai, sai ce shi duk duniya a kotu roƙo a masa kawai. In ya yi wa faci ya cika, a rufe shi inda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi yake da sayyidina Abubakar a kusa da shi, nan yake so a saka shi. Me yake nema? Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba abin da ka isa ka fassara wannan sai ka ce Sayyidina Umar ya zo yana roƙon alfarman samun albarkacin a rufe shi a kusa da manzon Allah sallama don ya samu albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ji wannan abu. Ita kuma Sayyidina Aisha, me take buƙata ita ma? Tana buƙatar ita ma wannan albarka ta ce ta tana da makanta, amma kuma ta yi isa, wato kana da wani abu kana tsananin son shi, ka haƙura ka bar wa ɗan uwanka, shine ma'anar isari. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan irin abin da ta yi kenan. Wannan shine yadda aka yi Sayyidina Umar ya zama a wannan ɗakin. Kuma yadda kake gani ba a jera sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabbai da suka bi ba su kabari, ba sa manzon Allah ya jere da kowa ba, ba a haɗa wani daidai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su haka ba.
Sai suka sa manzo Allah sallama da suka sa shi a farko, da Abubakar ya rasu radiyallahu anhu, sai suka saba, sai suka zo da kanshi daidai kafaɗan Annabi sallama, sai zama daga nan kan sai da Abubakar ya fara. Sai na kabarin ba su ba daidai ba, ba su fi kafaɗa da kafaɗa, kai da kai ba, a'a, ba sa haɗa manzon Allah da wani, su sa Annabi sallama a jere da wani, a'a. Da suka sa sayyidina Rasulullah sallama haka, sai suka zo nan haka, sai suka sa Abubakar ya haka, suka saba shi, suka zo daidai kan kafaɗan Annabi sallama. To daga nan kabarin sai na Abubakar ya fara kan shi na wurin, saboda ba zai zo kai da kai da Annabi wani mutum. Da aka zo Umar, shi ma sai suka mai haka, suka saba shi da kafaɗan Abubakar, suka sa shi kansa daidai kafaɗan Abubakar ya haka, ya sa shi kabarin ya zama yana da step step haka. Da za ka je ka gani haka za ka gan shi, Allah ya kaddata maka ka ga hoton shi, ko ka samu dama ka shiga asalin inda ake shigan, ba wai inda ake wucewa ba. Haka suke kaburburan guda uku. Saboda haka nan yan uwa, haka sahabbai suka san manzon Allah, haka suka kaddara lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.